أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam.
Yau kuma 24 ga watan biyu shekara ta 2020,
Watan huɗu.
24 ga watan huɗu, daidai wa daida kenan. Hijiran annabi shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 23,
Na.
uku ko? 23 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma na watan Ramadana mai alfarma, muna nan dai a cikin suratul Qalami, aya ta 34, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maganan waɗannan mutane waɗanda suke abin nan. Yace inna lil muttaqina, yayi maganan tarihin masu gona da abubuwa yanda ya kasance. Yace inna lil muttaqina, lalle masu tsoron Allah, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, fi jannatin na'im, suna cikin aljannan ni'ima. Inda rabbihim, a wurin ubangijinsu ko?
Na'am, jannat.
Jannatin na'im, suna da aljannan ni'ima wanda babu ni'iman da babu a cikin wannan aljanna, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana,
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Ya ce mana gaba.
ما لكم كيف تحكمون.
Afa naj'alul muslimina, yanzu za mu sanya musulmi masu biyayya ga Allah, masu biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, masu biyayya ga Alqur'ani, sai mu sanya su su zama daidai kal mujrimina, kamar masu laifi wanda suka juya wa Allah baya, suka juya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baya, suka juya wa Alqur'ani baya. Ta yaya za mu sa su daidai? Allah ya ce malakum, idan kuna tunanin haka daidai ne, me ya same ku? Kaifa ta kakama tahkumuna, za ku riƙa irin wannan danyen hukunci da mai bin Allah da manzo da Alqur'ani da wanda ya bijirewa Allah, ya bijirewa Annabi Muhammad, ya bijirewa Alqur'ani, a ce daidai suke a gaban Allah ranar kiyama? Ba daidai ba ne. Yace mana,
أم لكم كتاب فيه تدرسون.
am lakum kitabun, ko kuma kuna da wani littafi ne, ghairul qur'ani, wanda ba alqur'ani ba, fihi, a cikin sa, tadrusuna, kuke karanta masu laifi da marasa laifi duk ɗaya ne a ran kiyama, guri ɗaya za a sa su gida ɗaya? Babu. Yace
إن لكم فيه لما تخيرون.
Kuna da wannan irin littafi, inna lakum fihi lama takhayyaru, wanda a cikin littafin kuke zaɓen abin da kuke so, in kan je lahira ga yanda za a muku kuke so, haka zai auku? Ina, sai yanda Allah ya ce.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون.
Allah ya ce am lakum aymanu, ko kuna da wani alƙawari, alaina, akan mu Allah, mun kulla alƙawari da ku, balighatun, wanda alƙawari fa in an kulla da Allah bai isuwa ne har zuwa lokacin da aka ajiye shi. Wato kuna da wannan alƙawari a gare mu ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar kiyama, masu kirki su yi aikin kirki, ku kuma ku yi aikin da kuke so, kuma ku je ranar kiyama mu haɗa ku a gida ɗaya da mutanen kirki. Kuna da wannan alƙawari da ni? Ba zai yi ba, in ji Allah. Ya ce mana, inna lakum lama tahkumuna, a lokacin da kuke zartar da irin wannan hukunci, kuna ga mutanen kirki da kudu a haɗa ku a ɗaya, ba zai yiwu ba.
إن لكم
Yace mana,
سلهم أيهم بذلك زعيم.
salhum, tambaye su, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ayyuhum, daga cikin su irin wayannan mutane masu laifi, wane ne bizalika za'im, ya lamunce su akan irin wannan su yanda suke so, a zo a je wajen Allah za a haɗa su da annabi da mutanen annabi.
Wa ya lamunce su da irin wannan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa sun zo sun yi aikin kirki, kun bujure musu. To wa ya lamunce muku cewa in an je lahira za a hada ku da su annabi? Waye ne tsaya muku? Sai ya ce mana:
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Am lahum shuraka'u, ka tambaye su ko suna da abokan tarayya waɗanda suka nada alloli, waɗanda suka nada su za su musu komi a lahira kamar yadda Allah yake yi, inji Allah. To idan suna da abokan tarayya waɗanda suka riƙa ba Allah ba, mala'iku ne ko annabawa ko salihai ko waliyai da suke gani suna riƙe da su a lahira, su za su musu wannan abubuwa. To fali ya'tu bi shuraka'ihim, kace musu su zo da abokan tarayyar nasu in kanu, idan sun kasance sadiqina, masu gaskiya ne akan abin da suke faɗa. Sai ya ce mana:
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Yawma, annabi sallallahu alaihi wasallama, ka gaya musu su kiyayi yawma yini da yukushafu an saƙi, inji Bahaushe ya ce za a kware ƙauri, ba fa a kama wando a daga ba, za a ji jiki ake nufi. Ran da za a kwaranye wani al'amarin da da ana gaya musu akwai wuta, akwai aljanna, akwai musifa, akwai bala'i in kiyama ta tsaya, ba su taba gani ba, suna ganin kaman almara ne. To ka ce su kiyaye ran da za a kwaranye wa burrizatil jahimu lilgawi, za a buɗe wutan jahimu da ake su ganta kiri-kiri mahallakan nan, inji Allah tabaraka wa ta'ala.
للغاوي.
Kuma sannan kuma a kawo aljanna duka liman yara, Allah ya faɗa shi mana jahim ne ko wa uzlifatil jannatu lil muttaqi, a kusa da aljanna za a ga wannan abun kiri-kiri.
للمتقين.
Waɗanda suke musun azaban lahira, in an kware wannan abun za su gan shi kiri-kiri, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa menene?
يكشف عن ساق.
Yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fi dunya. Gashi a duniya an kasance ana kiransu zuwa ga sujuda, su yi sallar asuba, su yi sallar azhar, su yi sallar magariba, ay al'asar, su yi sallar magariba, su yi sallar isha'i, su yi wa ayyukan da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wami fala yastati'una ko a na lahiran ne wannan.
فلا يستطيعون. نعم.
A lokacin kuma za a kira su su zo su yi wa Allah biyayya, domin ko a can sai an yi ikhtibari. Fala yastati'una, ba za su iya don ba su yi a duniya ba. Sai ya ce mana:
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Ya ce mana:
وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Shi ne na duniyan wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce khashi'atan absaruhum, idanunsu sun kaskanta, sun shiga cikin kaskanci, tarhaquhum billatun, kaskanci da walakanci ya riga ya rufe su. Wa qad kanu, haqiqa sun kasance fi duniya, a nan duniya, yud'auna, ana kiransu su yi sallan asubahi, su yi sallan azhar, su yi sallan la'asar, su yi sallan magariba, su yi sallan isha'i, su yi duk abin da Allah yake so. An kira su zuwa ga wannan sujuda, su yi ibada ga Allah. Wahum salimuna, alhali suna cikin lafiya da kominsu, suna da damansu, amma suka ki, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce:
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث.
Allah ya ce annabi
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Fadarni, Allah ya ce annabi ƙyale ni, dakata, kai ka cire hannunka, ka bar ni wa man yukadibu, da waɗanda suke ƙaryata bi hadal hadith, bi hadal qur'ani. Annabi Muhammad, duk masu ƙaryata alqur'ani ka cire hannunka, ka ƙyale ni da su. Ni Allah da mai qur'ani, Allah ya ce sanas tadrijuhum, za mu kama su min haythu, ta inda la ya'lamuna, ba sa tsammani. Dan za mu kullu musu, inji Allah. Amma yanzu
وأملي لهم إن كيدي متين.
wa umli lahum, ina jinkirta musu ne su yanda suke so. Idan ba jinkirin Allah ba, musulmi mai shiga masallaci ya karanta Fatiha, ya karanta sura, sannan sallarsa ta karku. Idan bai karanta haka ba, ba shi da sallah. Shi zai fito ya ce in ka riƙe Qur'ani shi kaɗai kai kafiri ne. Ka in ba jinkirin Allah ba, ya Allah zai bar shi? Kuma yanzu wannan kalamun zancen Allah ne, babu magana, zancen Allah ne alqur'ani. Kaga dai a fito a ce wanda duk ya riƙe shi kafiri ne, Allah yana ji. In ba jinkiri ba, Allah musu menene? Allah ya ce wa umli lahum, ina jinkirta musu ne. Annabi ka ƙyale su, inna kaidi, shiri na da na musu, Matinun mai ƙarfi ne, duk wanda ya shiga hannun nan ba zai fita ba. Yace mana
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Am annabi Muhammadu kaji ta'ajjubi, ismu abina istifhamu lit ta'ajjub. Allah yayi mamaki, yaya kake kiran su Qur'ani suna gudu, kana kiran su Qur'ani suna gudu, sun ki. Har sai da manzon Allah ya ce wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Allah ka ban Qur'ani na kawo mutane na sun kaurace masa. Allah ke mamaki wani irin gudun Qur'ani. To kai annabi tas'aluhum ajran, ko kana roƙon su lada ne ka ce duk wanda zai zo ya ji karatu sai ya biya 10,000 ko dubu kaza ko dubu kaza, ka yanka musu haraji. Fahim su kuma min maghramin musqaluna, saboda wannan haraji ka yanka ba za su iya biya ba, don haka suke gudun Qur'ani. Domin in kace abun nan na sayarwa ne sai mai kuɗi zai zo, ka yanka musu kuɗi kuma ba su da kuɗin da za su biya su zo su saurari Qur'ani, yasa suka gudu ne. Annabi Muhammadu bai tambaye su lada ba. Yace mana
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Am ko kuwa inda humul gaibu, a wurinsu akwai ilimin gaibi, ko da ba su bi annabi Muhammadu ba, ko da ba su bi wannan Qur'ani da Allah ya aiko ba, da an je kiyama suna da sanin gaibi, Allah aljanna zai sa su. Ba su da shi. Fahum yaktubuna, da suke rubuta irin wannan cewa ko da ba su bi annabi ba, ko da ba su bi alqur'ani ba, za su samu aljanna, suna da wannan ilimi. Yace mana
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah ya ce fasbir annabi Muhammad, kai haƙuri. Annabi Muhammad ya sha wahala akan alqur'ani. Fasbir annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai haƙuri li hukumi rabbika, ga hukuncin Ubangijinka da ya dora maka, ya baka alqur'ani, ya ce sai ka isarwa mutane shi. Za a zage ka, za a maka izgili, amma kai haƙuri inji Allah. Duk bata maka rai da suka yi annabi, Allah sake gaya masa, wala takun, kai kar ka kasance ka sahibil huti, kamar ma'abucin kifin nan annabi Yunus alaihi salam. Shi mun aike shi, ya je ya musu wa'azi, da ya musu wa'azi suka masa izgilanci, suka zazzage shi, suka bata masa rai. Annabi Yunus sai ya fushi, ya ce shi tunda haka ne ma shi ya tafi ya kade su. Bayan Allah shi ne ya tura shi, ya gudu, Allah ya kama shi a cikin kogi ya ba kifi. To kai annabi Muhammadu duk bata maka rai da suka yi, wala takun, kar ka kasance ka sahibil huti, kamar ma'abucin kifin nan, idh nada, lokacin da man kifin nan annabi Yunusa ya gudu ya bar inda muka sa shi aiki, muka kama shi muka jefa wa kifi, lokacin da ya kiraye mu, wa huwa makazum, yana mai haɗe bakin ciki, ya shiga damuwa. To kai kar ka kasance tare da shi, inji Allah. Yace
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Allah yake ba annabi takaitaccen tarihi, annabi Ashura Iso, laula ba domin an tadarakahu ni'matun min rabbih. Allah ke ce ma annabi Yunusa, ai annabi Muhammad, yanda suka yi da annabi Yunusa. Shi Yunusan da muka aike shi, mutanensa suka bata masa rai, ya gudu ya basu ba tare da umurninmu ba. Laula ba domin an tadarakahu ni'matun min rabbih, wata ni'ima ta riske shi daga ubangijinsa ba. Allah ya ce sadda kifin nan ya furzar da shi, lanu bila da mun watsa shi bil ara'i, a fili, ba abun da zai rufe shi, jiki yayi jaga-jaga, inji Allah. Wa huwa mazmum, yana abun zargi mai laifi. Amma da ni'imar ubangijinsa ta riske shi, inji Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ce fa nabadnahu bil ara'i, sai muka jefa shi a ara, a filin yashin kogi. Filin yashin kogi, gefen kogi akwai ciyawa, amma filin babu gashi, babu ciyawa, tangaran filin yashi yake. To nan muka jefa shi, da ni'imar ta riske shi, Allah ba mun watsa shi a wannan wuri, fa nabaza wa ambatana alaihi shajaratan min yaqini, sai muka tsira masa da duman kogi mai faɗin ganyen nan, muka ce ka lulluɓe shi, gurin ba ciyawa, amma muka tsiro da shi, inji Allah. Muka lulluɓe shi, ciwon sannan da kifi ya sassara shi ya lulluɓe shi, muka ce kada ƙwaron da ya taɓa annabi Yunus sai ya warke a wuri. Wannan shine ni'imar da aka masa. Yace ba don ni'imar Ubangiji fa na sai mu jefa shi a filin babu wannan shaggogi su zo su cinye shi.
Allah ya ce fajtabahu.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Bayan sun samu saɓani tsakanin da ubangijinsa Annabi Yunusa, ya tuba kuma ya ce fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa menene wa najaynahu min wa najaynahu min al-gham. Allah ce sai muka ansa masa wannan roƙo, muka tseratar da shi daga wannan bakin ciki, inji Allah. Wa kadhalika nunjil mu'min, aka muke tseratar da mu'minai. Allah ce annabi kaji yanda muka yi da Annabi Yunus alaihi salam, fajtabahu, ubangijinsa ya zaɓe shi ya karɓi rabbu, ubangijinsa ya zaɓe shi ya karɓi tubansa, faja'alahu, ya sanya shi minas salihin, daga cikin mutanen ƙwarai ɗan aljanna. Sai ya ce
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ka kare ayar?
نعم.
Wa iyakadu allazina kafaru, haƙiƙa kafirai sun kusata Annabi Muhammadu da kace musu Allah shi kaɗai, maganar Allah ita kaɗai, babu abun bauta sai Allah, ba abinda za a bauta wa Allah ya saurari mutum ya yi daidai da alƙur'aninsa. Annabi da ka zo musu da shi, kafirai la yuzliqunaka, in mun je karatun tsaye, idan mun koma gidan tsangaya mu ce la yazliqunaka. Kafirai sun yi kusa su kada kai ka faɗi har ƙasa. Bana da Allah kuji, kafurai sun yi kusa su kada kai ka faɗi har ƙasa tururu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bi absarihim, saboda hararan idanunsu. Ka san harara ba mai kyau ba ne fa. Idan mutum ya danna maka harara kai ka san ba lafiya. Yace to da ka zo musu da Qur'ani nan, hararan da suka maka saura kaɗan su kada kai da idanunsu saboda kallo. A yaushe? Lamma sami'u dhikra, lamma sami'ul qur'ana, a lokacin da suka ji Qur'ani ka ce Allah ya ce. Malam kaji sun firgice malam, suna hararan annabi. Allah ya ce annabi saura ka su ka da kai da idanunsu saboda kallo da mamaki da ka zo musu da alqur'ani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Lamma sami'u dhikra wa yaquluna, suka yi ta cewa innahu la majnun, innahu la majnun, innahu la majnun, lalle shi mahaukaci ne, lalle shi mahaukaci ne. Saboda zuwa da Annabi Muhammad da yi da Qur'ani. Sai Allah ya ce musu
وما هو إلا ذكر للعالمين.
ayya, ba su fahimci Qur'ani ba, ba su gane inda Qur'ani yake nufi ba. Wa ma huwa, shi Qur'ani ko a lokacin bai zamo ba illa zikrun, face wa'azi ne, tunatarwa ne, ayi a bari don a samu aljanna, lil alamin, ga duniya. Da sun fahimci wannan da sun bi shi. Sai ya ce mana
بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة.
Ya ce mana
ما الحاقة.
Ya ce
وما أدراك ما الحاقة.
Na'am.
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wannan suratul qalami ta kare. Abinda muka faɗa na kuskure a ciki Allah ka gafarta mana. Abinda muka faɗi daidai a ciki, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a ya ba mu ikon aiki da ita. Bismillahir rahmanir rahim. Yau kuma za mu shiga suratul haqati, wata sura da tace suratul haqati sunanta, don a cikin ta akwai alhaqatu mal haqa da ta zo sai tace sunanta kenan kuma an bar mata. Allah ce Bismillahir rahmanir rahim. Alhaqatu ay as-sa'atu, malhaqatu masa'atu, ay alhaqatu tashin kiyama, malhaqatu micece tashin kiyama, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma adraka, Annabi Muhammadu, mi ya sanar da kai, ina ma ka san malhaqatu, abunda ake kira alhaqatu. Limadha summiyatil qiyamatu bil haqati? Li'annaha talhaqu wa taduqqu quluban nas yawm al qiyamati, domin tana riskan mutane kuma ta bugi zuciyarsu. Yasa aka faɗa mata wannan kalmar, ma'anarta kenan, tana riskan mutane a filin kiyama kuma ta daki zukatansu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma wa tara an-nasa kai ko wa tara ya ayyuhan nasu taqu rabbakum ko inna zalzalata sa'ati shay'un azim.
نعم.
Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid.
Don haka aka ambace ta alhaqatu, mai riskan mutane. Malhaqatu, mecece mai riskan mutane? Wa ma adraka, annabi Muhammad, a ina ma ka son malhaqatu, abin da ake kira alhaqatu? Don haka tana riskan zukatan mutane, ta daki zukatansu su gigice. Allah ce to ya kaji annabi Muhammad sallallahu alaihi, kazzabar samudu, kabilan samudawa ta ƙaryata, wa adu, kabilan adawa ma dukkansu sun ƙaryata, bil qari'ati, mai kwankwasan zukata a gigice. Kaji suna biyu Allah kira ta nan, ƴan uwa musulmi. Nan ko alkiratu alqari'atu, don tana zuwa ma'anan qari'a, da qari'a da qari'a duk ɗaya ne. Kace man qari'u man alqari, kamar ai kwakwakwa ana so a shiga, haka take wa zukatan mutane, ta shiga ta gigita su, ɗan uwa musulmi. To samudawa da adawa sun ce ƙarya ne, babu wannan kiyama. Da annabi Hudu ya gaya musu suka ce ƙarya ne, Annabi Salihu ya gaya da suka ce ƙarya ne. Jama'a dai samudawa da adawa sun ƙaryata wannan ranar tashin kiyama. Sai ya ce mana:
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Amma samudu, amma su samudawa da suka ƙaryata Annabi Salihu, fa uhliku, an halakar da su, bi tagiya, saboda ƙetare iyaka, saboda tawaye da suka yi wa Allah. Sannan aka kawo girgizan ƙasa da tsawa aka halakar da su. Yace:
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Wa amma adu, amma adawa da suka ƙaryata annabi Hudu, suka ƙaryata tashin kiyama, Allah ya ce su fa uhliku, an halakar da su ne, annabi Muhammad ake ba labari muke ji, birihin, da wata irin iska, sarsari, mai sanyin gaske, wanda tafi kankara sanyi, atiyatin, mai ƙarfin gaske, ita ta busar da mutum kuma ta zo ta daɗe shi. Dama abu bushe shi ya fi daɗin karyawa, to sai ta busar da mutane da sanyi ta sun kame, sannan sai ta zo ta karya su mata, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Irin wannan iska.
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما.
Ya ce mana:
فترى القوم فيها سرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Ke kaga bande.
فهل ترى لهم من باقية؟
Allah ya ce annabi Muhammadu, adawan nan da muka sako musu iska, sakkaraha alaihim, sai muka sako musu ita, sakkaraha alaihim, sai muka hore musu. Wannan akwai mummunan horiya. Muka aiko musu ita sab'a layalin, darare guda 7 a jere, wa thamaniyata ayyamin, da kwanaki 8. Shikenan mako ya cika. Mako idan daga juma'a ne sai da juma'a ta dawo, in alamin ne sai da kowace rana dai da aka ɗora iskar ne sai da ta kewayo. Haka muka musu iskar nan kuma husuma a jere, ba a ɗage ta ko na sakan ɗaya ba. Shi ne husuma. Tun da ta fara ba ta bari ba sai da satin nan ya cika, in ji Allah. Allah ya ce da iskan ta zo ta buge su, annabi, fataral qauma, kana ganin mutane a ciki, fiha, a cikin wannan iska, sar'a, a giggirbe, a daddatse. Idan kaga guntattakin su, ka annahu, kaji kafu tasbih, ka ce su a ajazu nakhalin, kututturen dibino ne, khawiyatun, wanda aka daddatse aka gugundule su. Malam, kaji yadda iskan nan ta musu. Sai ya ce mana: Fa hal tara lahum min baqiya?
هل ترى لهم
Da muka yi wa adawan haka, da muka yi wa samuda, muka nike su, fa hal tara lahum min baqiya? Ka gare gowan su? Sai dai Qur'ani ya baka labari. Ko tarihin da ake kawowa, an aika Annabi Musa alaihi salamu garin Ariha, zai shiga, inna fiha qauman jabbari, wa akwai sauran adawa su ne jabba, ai ƙarya ce. Tun lokacin Allah ce fa hal tara lahum, kaga ka ragowan su? Babu. Tun zamanin su Allah ya nike su, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Bayan an gama da wayannan, waja'a fir'aun, sai ga fir'aunu ya zo, wanda ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku maɗaukaki, malakum min ilahin gairi, ba ku da wani abun bauta in ba ni ba, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, kogin Nil na Misra ma ni nake bashi umarni yake gudu. Ashe shi da ajalin sa makaryacin ba. Allah ya ce sai ga fir'auna ya zo da irin wannan matsalar tasa shi ma, wa man qablahu, da wanda suke gabanin fir'auna su ma sun zo, wal mutafikatu, da mutanen Annabi Ludu duka sun zo, bil khafiyati, da irin nasu tafka kurakurai. Bayan adawa da samuda sun wuce, Yace
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Abba su ma da suka zo wannan al'ummomi, fa asawu rasul rabbihim, sai suka saba wa manzon ubangijinsu. Fir'auna da jama'ansa suka saba wa Annabi Musa, waɗanda suka zo ga Fir'auna suka saba wa manzanninsu. Allah ya ce da ya tashi, fa akhadhahum, sai ya cekke su ya kama su, akhadatan, wani irin kamu, rabiyatan qawiyatan, mai ƙarfi, kamun da kurun ba za a ƙwace ba. Allah ce irin zai mutu ya ce
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Daga cikin waɗanda suka zo ƙaula Fir'auna ɗin akwai Annabi Nuhu. To su shi mutanensa, inna mu Allah lamma aghal ma'u, lokacin da ruwa ya ƙetare iyaka, mun gayyaci ruwan sama, mun gayyaci ruwan ƙasa, ko yana da wannan tarihi. Fa fatana abwaaba samai bima'in munhamirin wa fajjarna al-arda uyunan. Allah ya ce mu muka gayyaci ruwan sama, muka gayyaci ruwan ƙasa, muka ce kowane ruwa ya fito. To a lokacin da ruwan ya zo, ya fi ƙarfin na sha, ya fi ƙarfin na shuka, ya fi ƙarfin na wanki, ya fi ƙarfin na bayi. A ya ƙetare iyaka da muka kira shi, sai da wai wuce inda ake so. Shi ne Allah ce lokacin da ruwan da muka gayyata ya ƙetare iyaka, babu mai tsira sai daga Allah. Kuɗin mutane yanzu hamalnakun, sai muka ɗauke ku fil jariyati, a cikin jirgin ruwan nan mai gudana, jirgin Annabi Nuhu. In ji Allah tabaraka wa muka halakar da annan zamaninsa. Ya ce mana
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Kashe arnan Nuhu da muka yi, muka ɗauke ku a cikin jirgin Annabi Nuhu, ba ku mutu ba, muka tseratar da ku, kuma sannan muka tabbatar da jirgin Annabi Nuhu ya zama shine makofin da za ku jirage nan gaba. Wa khalaqana lakum min mithlihi ma yarkabuna, daga jirgin Annabi Nuhu muka kawo muku sauran jirage da kuma tseratar da ku. Wannan abu mun yi shi ne naj'alaha lakum tadhkiratan, don ya zama wa'azi gare ku, yanda aka yi wa Annabi Nuhu, ku kar ku yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ku tadhkiratan, ya zama wa'azi, kuma idan an yi wa'azin, wata iyaha udhunu wa'iyatun, udhunu wa'iyatun, kunne mai kiyayewa in yaji, wata iyaha ta kiyaye don ta tsira da kanta. Allah Ubangiji ya sa a mizani, Allah Ubangiji ya albarkaci dukiya, Allah ya yi wa yara albarka, ya sa albarka a cikin nema da ake yi. Yace mana
فإذا نفك في الصور نفخة واحدة.
Kana gyara abun naka kai dai. Fa idza nufikha fi suri, idan an yi busa a cikin jikunan mutane, tun asali jikin aka furawa rai ya farfado, haka nan in za a mutu jikin za a fura ya mutu, haka nan in za a tada mutane jikin za a busa sannan ya taso. Allah sa a mizani, Allah sa a mizani, Allah ya yalwata dukiya. Yan uwa musulmi, Annabi Adamu alaihi salamu, Allah ya ce fa idza sawaituhu wa nafakhtu min ruhi faqa'u lahu sajidin. Idan na mulmula gangan jikinsa da ƙasa yunƙu, wa nafakhtu fihi min ruhi ko idan na busa masa raina, gangan jikin zan busa wa rai, in ya motsa mala'iku masa sujjada.
Na.
Sannan fa idza nufikha fi suri nafqatun wahidatun, idan muka yi busa busa guda ɗaya a cikin jikunan mutane, wato fasa'i gaban fi samawati nake nema, duk wanda yake bayan ƙasa zai mutu. Fa idza nufikha fi ukhra ko fa idza nufikha fi suri,
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات.
idan mun yi busa a cikin jikunan, duk wanda ke bayan ƙasa zai mutu kawai. Summa nufikha fi ukhra, sannan idan mun yi ta busa ta ƙarshe, fa idza hum qiyamun yanzurun. Duk da busa za a yi amfani ɗan uwa musulmi a jikunan mutane. To shine Allah yake magana a nan, fa idza nufikha fi suri, idan an yi busa a cikin jikunan mutane, nafqatan wahidatan, busa guda ɗaya, bana za ga an tashi gaba ɗaya. Yace mana
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Wa humilatil ardu, aka kai wa ƙasa hari, hari ana so a darkake ta, shine humilatil ardu, kama a kai maka bugu akai ana so a hallaka ka. Allah ya ce wa humilatil ardu, a lokacin da aka kai wa ƙasa hari, fa dukkata ko wal jibalu ko da duwatsu, fa dukkata, da ƙasar da duwatsu a hada a nike su Dafkatan nikewa wahidatan guda ɗaya, ƙasan ta yi lebur, ba za ka ga dutse ba, ba za ka zaɓi rami ba. La tara fiha iwajan fa yadharuha qa'an safsafan, la tara fiha iwajan wala amta. Za mu miƙe ta ta yi tsaf, ba za ka ga tudu ba balle kwari. Ya ce mana
فيومئذ وقعت الواقعة.
Duk ma wanda yake da rai a lokacin in ya ga wannan abun ya tabbatar fa yawma idhin waqatil waqaran na mai aukuwa ta auku, kiyama ta tsaya, shikenan tsayawan kiyaman kenan, sai a fuskanci hisabi dan uwa musulmi. Yace mana
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
a lokacin wan shaqqatis sama'u, sama ta tsage, wa yawma tashaqqaqul sama'u bil gamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila wa futiyatis sama'u fa kanat abwaba. Mun buɗe kofofin sama ta tsage, mala'iku za su sauko. Allah duk mala'ika ya sauko gaba ɗaya. An daina zama sama, yanzu za a yi hisabi, za a gauraya da mutane da aljanu da mala'iku, za a yi hisabi, in ji Allah ta baraka wa ta'ala. Mu nike ta, mu tsage ta, mala'iku sauka. Wa futiyatis sama'u, duk kofofin sama mu buɗe su, fa kana tabuwa ba ta kasance ƙofa ƙofa, sai dai aga mala'iku suna saukowa kawai, in Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan a lokacin mun tsage ƙasa, fahiya wahiyatun, ta zama mai rauni, ta lalace, ta kukuje, mala'iku suna saukowa. Kiyaman kenan. Yace mana
والملك على أرجائها.
Yace mana
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Allah ya ce za ka ga mala'iku kawai in an buɗe ta, ‘yan uwa musulmi, suna ta saukowa a sasekun sama ɗin nan. Yace menene ayarka? Wal malaku, mala'iku kawai zalla za ka gani ala arja'iha, akan sasekun sama ta kowace nahiya, gabar da yamma, kudu da arewa, mala'iku suke sauka. Ba za fa ka ga ɗan adam ba. Allah ce mala'iku ne zalla. To ina inda aka ce annabi wani yana sama ta ɗaya, annabi wani yana ta sama, annabi wani yana ta har ta bakwai ɗin nan, ƙarfiyar ina ne? Allah ya ce mala'iku ne zalla, babu wani ɗan adam a sama sai mala'iku. Ɗan adam da matattunmu da masu ranmu muna ƙasa. Ɗan adam bai zuwa sama aje ajiye shi in ya mutu, ba shi da mutuwa da a cikin ‘yan uwa musulmi. Alam na ji alil arba kifata a haya'an wa amwata, ba mu jefo muku ƙasa dangin mu ɗaya kawai wanda ya ishi dangi ɗaya ne ishe mu. Rayayyunku suna sama, matattunku suna ƙasa. Min ha khalaqnakum, dama da ita muka yi ku, wa fiha nu'idukum, cikin ta za mu mai da ku ɗan adam, annabawan ku da mutanen kirki. Wa min ha nukhrijukum, kiyama ta tsaya daga cikin ta za mu ina magana mutum a sama. Mala'iku ne zalla. Wannan labari ƙarya ce, ƙarya ce. Duk ɗan adam san ƙasa ake binne. Idan ana sama, me yasa za a samu kabarin Annabi Muhammadu a cikin masallacin sa a Madina? Ko haka ya isa a ƙaryata? Yaya za a kai annabawa duka sama, Annabi Muhammadu mu yana ƙasa? Mu mu yadda ba. Sallallahu alaihi wasallama, mun yi tawaye. Dukkan annabawan nan a ce suna sama, Annabi Muhammadu mu yana ƙasa, wala ba mu yadda ba. Sauran ƙarya ne. Su ma suna inda Annabi Muhammadu yake, duk kowane annabi kabarinsa yana ƙasa. Annabi Idrisu yana sama ta huɗu, ƙarya ce. Annabi Ibrahim yana sama ta bakwai, ya jingina bayansa a Baitul Ma'am, ƙarya ce. To sai a bar mana Annabi Muhammadu mu a ƙasa, ga kabarinsa nan, kai sallah a masallacin Madina, a buɗa maka kuma zahiran gashi kabarin, kuma a nan aka binne shi, a nan ya rayu. Domin mu yadda ba, yana nan annaba duk ɗan adam a ƙasa yake, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce mana mi? Wa yahmilu arsha rabbika, ran da mala'ikun nan za su sauko, duk wanda ke filin kiyama zai ga wa yahmilu arsha rabbika, wanda suke ɗauke da al'arshin Ubangijinka, yawma idin, a wannan ranar kiyama, samaniya, mala'iku ne guda takwas. Fawqahum, sama da mutane za su zo, fawqahum, sama da halitta, su takwas ne. Kaji wata daraja ko ta wajen mala'iku. Yace mana
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
wayannan mala'iku guda takwas da Allah ya ce suna ɗauke da al'arshinsa, idan an zo filin hukunci su ne za su zo yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna subhanallahi wa bihamdillah. Ba wai ma wai gadon kara ko gadon ƙarfe ko na zinare a ce gadon mulkin, ba shi zaka gani ba. Suna daga mulkin Allah ne, suna masa tasbihi, suna buga Allah, suna wasa Allah.
Haka za su yi, Allah yana zartar da hukuncinsa. ‘Yan uwa musulmi, ya ce menene?
يومئذ تعرضون لا
Yawma idin, a wannan rana, tu'raduna, ku ko sauran halittu za a gitto da ku a gaban Allah. Idan an gitto da ku a gaban Allah, la taqafa minkum khafiyatu, wata mai kuya ba ta koyewa Allah. Tun daga Annabi Adamu har jinjirin ƙarshe, Allah ce jama'a nakum wal awwalina, da na farkon ku mun taro ku, amma la taqafa minkum khafi, duk yawan al'umman nan babu wata mai kuya da za ta koyewa Allah. Wai a zo a samu za a yi hukuncin nan a ce ma an rasa jinjiri ɗaya, shine mafi kankanta, a ce ba a gan shi a fili ba, Allah ce babu, kowa yana gurin. Ya ce mana
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Lahiran Allah, kotun Allah kenan. Mai zaton zai zaga ta bayan gidan Allah bai gan shi ba, ko wani ya sa shi a aljihu, ko wani ya cece shi ya kai shi, Allah bai da labari, kidi ya shiga aljanna, Allah bai gama hukunci ba, wannan ma ƙarya ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa amma man utiya kitabahu, idan Allah ya zartar da hukuncinsa, to a lura duk wanda aka bashi kitabahu, littafinsa, bi yaminihi ko ta hannunsa na dama, mana hisabi yayi kyau. Allah ce duk wanda aka zartar da hukunci, aka gama masa hukunci, aka bashi littafinsa ta hannun dama, fa yaqulu, zai ce wa abokansa, ha'u ku ɗin nan abokaina, ha'u muqra'u, ku karanta kitabiya, ku dubi abin da Allah ya sami a littafina, ga aljannata, ga sunanta, anaimu ne ko firdausi, inda duk Allah ya kai shi, ga lambanta, ga ni'imominta, ga ɗan mata. Yace kai da Allah ku duba takarda da Allah ya bani. Ya faɗa wa abokansa na filin kiyama. Malam, hisabi yayi kyau. Kaji hanyar da ake bi ake shiga aljanna. Da wannan takardar zaka shiga. Gandirewobin Allah masu tsaron aljannan Allah, mala'ikun rahama masu tarbanka, sai sun ga wannan waranti. Sai sun ga wannan waranti. Ba haka kawai zaka je ka shiga aljannan Allah ba. Wannan tsarin da kuka yi na kurkuku da waye, sai an kai ta ina takardar ka gata, sai gandiroba ya duba. Idan sakanka aka yi haka kawai zai sake ka? A sai an kawo waranti. Mun gani, eh, kai yau an sake ka ko? Shikenan, su yi sitam sai su buɗe. Wallahi in ba su ganta ba su buɗe ma ƙofar. To ko kuna tsammanin ku kadai kuka iya wannan tsari? Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Shi yayi ku, tsarin da kuke mashi halitto shi. Don haka wannan tsari za a bi wannan takarda, mala'ikun rahama masu gadin aljanna, akwai khazanati jahannama, akwai khazanatil jannati, masu tsaron wutan jahannama, akwai masu tsaron aljannan Allah. Haka kurun ka zo ka same su ka shiga gidan kakanka ne? A sai ka zo da hukunci. Wani hukunci aka yanke maka gashi, a ce a kai a firdausi ne, masu firdausi gashi. Wannan fa a wannan na'imu ne, a kai shi na'imu. Amin albarka alqur'ani, kaji yanda ake yi. Amma kawai a zo a tsara abin da ba shi za a yi a lahira ba, ka yi kwanciyarka. Shi wanda kace zai karɓe ka, da Allah takarda ta ina aka bashi shi? To in an bashi ta guya, in ya rungume kai na zai kai ka? A dubi qur'ani, ayi abin da Allah ya ce, a bar abin da Allah ya ce. Wallahi wannan abin zai zama mai sauƙi kiyama ta. Abin da ya kamata mana kenan. Yace ku duba littafi na, ku dubi abin da aka ya nuna wa abokansa su gani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace mana mi?
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Aljannarsa, lahiransa ta yi kyau, ba sai bayani ba. Ya ce musu inni ni tun a duniya zanantu, da aka ce akwai kiyama, akwai hisabi, akwai wuta aljanna, ta kina yadda kine zanantu a nan don Allah ta biyo ta, na yadda na yaƙini ban ƙaryata ba. Ba da kaji abin da ɗan aljanna ne yake faɗa wa abokansa, anni mulaqin, na yadda ni mulaqin hisabiya, mai gamuwa da hisabi, na yadda za a mutu a lalace ai hisabi, ɗan aljanna ya je aljanna, ɗan ya ce na yadda. Ya ce mana
فهو في عيشة راضية.
ai malam, Allah ya ce ku saurari mutumin nan, ai ka san daga yin bayaninsa bayanin farin ciki ne. Fa huwa fi ishatin, ai kun san kenan wannan yana cikin rayuwa yadda jiya ya fita daga cikin musifa har abada. Yace mana
في جنة عالية.
Malam, kaji aljanna ta sama. Ashe fi jannatin aliya, cikin wata aljanna aka kai shi, aliya madaukakiya, wanda ba a hawanta da kafa. Ka hau da kafa irin namun nan ai wahala ne bebeji. Ai ya kai gidan Alhaji Ashiru ka gani, ba za a taka da kafa ba, Akwai wani abu da za ka hau ka tsaya kullum kai haka ya sama da kai. Me ya sunan shi? Lifta. Kasan na ce linta, aka ce ba haka daidai na faɗa ba kwanakin ba, shi yasa ba na faɗanta. To ban san ta ba. Na ce linta, aka ce ba linta ba, lifta ko? To irin ta ne malam. Duk gidajen aljanna lifta, lifta ko lifta ake sawa. Ka hau aljanna ka motsa? A dan aljanna baya wannan. Zuwa zaka, in zama zaka yi kaza zaune, a ɗauke ka, a ɗauke ka. In an je lamban sai ka sauka. Gidanka ne kuma kai kaɗai, baka hada da kowa ba, amma sai gidan da kake so. Saboda Allah ya tabbatar benaye ne, ba gidan sunkuya ba, benaye ne. Gurafun mabaniyatun min fawqiha gurafun, haka wasu rurin suka faɗa mana. Ɗakunan da aka gina su na kumfa ya kunu, ya ce sama da su aka sake gina wasu, sama da su aka sake gina, shikenan. Don haka ba za ka taka da kafa ba, sai ka zauna. Lifta, lifta, yanzu na iya ta. Lifta sai ta ɗauke ka kawai ka hau. Dan uwa musulmi, sai sama malam. Allah kamar albarka alqur'ani, Allah kamar wannan abu a lahira albarka alqur'ani. Sai ya ce mana
قطوفها دانية.
Qutufuha, ƴaƴan itace da aka baka labari, ayaba, goiba, apple, kai ba sai an ƙirga ba, kawai ice da wanda ka sani da wanda bai sani ba, domin wani ma bai zo ka samu ba har yau, kuma akwai shi ana ci a duniya. To wayannan ƴaƴan itatuwan daniyatun, makusanta ne su. Ka'idan itatuwan aljanna, ba za ka ce yaron ka ya hau ya ciro maka ba, don kare, don ba a faɗuwa a aljanna, ba a hawa sama irin wannan. Ba za ka ɗaura makasa kana yin haka ba, wani bai shiga idonka ba. Za ka hau sama da kanka ba, ba za ka ɗauki dutse ka jefa ba. A daniyatun, su ne za su zo kusa da kai. Maluma da suka barbaɗa wannan ayan gishiri suka ce ya kulu wal qa'im wal qa'id wal muntaji. Idan kana tafiya da kafa haka na jin daɗi cikin aljanna, ƴaƴan ne za su zo kusa da kai. In a zaune kake kana hutawa, su ɗin za su biyo. Idan a kwance kake, maluma suka ce su ɗin ne za su biyo ka. Kaji malam, kayan gidan aljanna an kore musu wa zullilat, shine malam wa an kore musu yadda suke so. Zullilat qutufuha tadlila, korewan gaske. Dan aljanna ba zai sha wahala ba in zai ci ɗan itace. An kore kore duk yadda suke so akan ƴaƴan gasu musu. In ji Allah ya ce mana
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Ai kaji inda take kenan. Daɗi dai kan ya tabbata. Allah ya ce duk wanda aka sa ku a ciki, kulu, ku ci abincin aljanna, an riga an gama bayaninsa. Washarabu, ku sha abun shan aljanna, an gama bayaninsa. Gashi nan ƙoromu iri-iri, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Hani'an, kuna masu jin daɗi, babu kuna jin laifi duk abin da kuka yi, kuma ga daɗin ci, ga daɗin haɗiya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma fa ba a banza ba, bima aslaftum, saboda abin da kuka aikata, fil ayyamil qadiyati, a cikin kwanakin da suka wuce bayanan kaɗan. Kwanakin ina kenan? Kwanakin duniya. Don an baro ta yanzu. Allah ya ce an ba ku ne bima aslaftum, saboda abun da kuka aiwatar ya wuce, fil ayyamil khaliyati, a cikin kwanaki kwanan kaɗan nan da suka wuce, kwanakin duniya. Ashe kenan daga duniya ake tafiya da wannan abu. Duk wanda ya kuskure ya bar shi daga duniya, iya dai ba zai same shi daga duniya ne. Ɗan uwa musulmi, sai ya ce mana
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه.
imana Wannan kuma na biyu, Allah ka kare mu daga waɗannan. Allah ya ce idan an gama hukunci, wa amma man utiya kitabahu bi shimali, amma duk wanda kaga an bashi takaddansa ta hannun hagu, Allah ka kare mu daga waɗannan, to shi ba nuna wa abokai zai yi ba. Fa yaqulu, yakan ce ya laitani, ya laitani, ya kaito na, ya yawa ne? Yace a ni lam uta kitabiya, ni ba bani nawa ba har yanzu. Sai ya koye a baya, bai yadda wani ya gani, bai yadda wani ya gani. Dan jami'a ne ya shiga 100 level ko aka yi azuzuwan nan, aka gaji majami'a kakkaf, aka ce za a yi jarrabawa final. Bayan an gama, takardar ya fito zero, komai bai samu ba. A makarantar ba zai saurari kowa ba, ba zai hira da ko kai kafin a yi bikin masu ya barko. To haka wannan mutumin yayi. Yan uwa musulmi, Kawai gashi an gama, an bashi takardansa ta hannun hagu, yace ya shiga uku. Yaya ka shiga uku? Yace lam uta kitabiya, ni har yanzu a bani littafi na ba. Gashi a hannunsa ya ɓoye ta baya, ba zai yadda a gani ba. Yaya ba a baka ba? Yace i walam adari ma hisabiya, ni ban san irin hisabin da za lokacin ko ya ga shi dan wuta ne a cikin takardansa. Yace mana
يا ليتها كانت القاضية.
A taƙaice dai wannan rai da aka mata irin wannan mummunan hukunci, ya laita haka ce ta shiga uku, kanatil qadiyatu, ina ma mai hukunta mutuwa a zo a mutu a futa, ta zo ta hukunta masa mutuwa ya huta. To lahira ba a mutuwa illa al-mautatal ula wa ma nanu bimayitin, ba za mu mutu ba illa al-mautatal ula, mutuwan farkon da ita ta duk bala'i ba za a mutu ba. Amma wa yatihi al-mautu min kulli makani, abin da ya kamata a mutu yana zuwa ta koyaushe, amma wa huwa ba zai mutu ba, duk bala'i Allah ya riƙe ran ba zai mutu ba. Abinda da in a duniya da ya kashe shi yana zuwa, amma Allah sai ya riƙe ran ba mutuwa. Yace ina ma da mutuwa za ta zo ta ɗauke shi ya huta da wannan bakin ciki. Yace
ما أغنى عني مالية.
Yace ma agana anni maliya, ashe dukiyar da na tara a duniya ashe dukiyar banza ne. Na zo lahira ya kamata dukiyar nan ta zaburo ta kare ni daga wutan bala'in nan. Gashi ma agana na baro ta a duniya yanzu ba ta nan. Ma agana anni maliya. Ya'ya ko suna can suna shagali. Ana shakka ne? Ya'ya suna can suna shagali, ga uba kukan da yake. A kintsa, a kintsa, a kintsa. Kudi akwai zafi, muna gaya muku kullum, muna gaya muku gaskiya ne. Kudi akwai zafi, amma a kintsa, a kintsa, a samu abun da za a tafi. Gashi mutumin nan ya baro dukiyar nan, yara na shagali, yanzu gashi ya tsaya ga mummunan takarda, ga mummunan hisabi. Yace ma agana an nema ne, me amfanin kuɗi na da ne? Gashi na zo a inda ya kamata su min amfani yau, ma agana an maliya, gashi dukiya na bata kare ni komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai daure, a daure, a daure. Allah ga ta alji ashin. An san ka kenan ba ka gani abun ne yayi yawa, ga ansar ka. Kwarai da gaske. Don haka ayi ƙoƙari a dage don Allah. Abun tausayi ne mutum yayi sallah, yayi azumi, yayi aikin haji, ya kyautata wa iyaye, akan zakka ya je shiga wuta. Ba bala'in da yafi wannan fa. Akan zakka. Don haka ƴan uwa musulmi, ko ba za ka yi kyautatawa na ciyarwa infaki na yau da kullum ba, to a dage a ba da haƙƙan lahi, haƙƙin Allah. A samu sauƙi. Ya ce mana
هلك عني سلطانية.
Ya ce duk daman da aka bani, gaje dukiya. In dai barazana ne a duniya ba za a min ita ba. In dai kece reni ne na wuce shi. Ga ƙarfi, ga ƙaddarori, duk daman da aka yi ashe halaka anni sultaniya, ashe halaka da ne. Ba hujjar da nake. Ya ce mana
خذوه فغلوه.
Da yana Allah ya ce ina zabaniyawa khazanati jahannama, masu tsaron wutan jahannama, su ce wa ubangijinsu ga mu ya Allah. Wannan mai sambatu ya gama, mala'iku su ce Allah ya gama. Ya ce to ku zuhu ku kama shi. Fa gulluhu, ku daure shi a cikin wutan jahannama. Sun mami
ثم الجحيم صلوه.
Idan kun daure shi, summal jahima sallu, sannan a cikin wutan jahimun nan salluhu, ku shigar da shi ciki. Malam bai zama abun tausayi ba. Bayan kun shigar da shi,
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Yace
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
bayan kun shigar da shi cikin wutan jahima, kar a bar su a sake. Malam da Allah ku ji. Kar a bar su a sake, mutum daga hannunsa a warware, kafansa a warware. Thumma, sannan ku je ku nemi fi silsilati, cikin sarƙoƙin wuta da aka tanada na wutan jahimun nan, ku zaɓi waɗanda 70 zira'an, sai kun gwada zira'i 70. Haka shi ne zira'i ɗaya, biyu, sai an gwada zira'i 70. Allah ke faɗa wa mala'iku, ba ma ɗan dantsinka ba. Zira'in Allah ya ce mala'iku ku duba mai sarƙoƙin wutan jahimun nan, ku gwada kowanne mai zira'i 70, faslukuhu, ku ɗaure shi, ku masa ɗaurin tankila a ciki. Yana ɗaure da sha wannan azaba.
Wasu ko mutum biyu muqarranina fil asfadi, sai a kawo wani, a kawo, sai a haɗa a sa su a mari ɗaya. Yan wuta suna ɗaure haka za a musu wannan azaba. Allah ya kare mu. Yace mana To me Allah ya saka masa wannan?
Innahu kana la yu'minu.
Yace innahu, lalle shi wannan mutum mai sambatu da ya gaba kazansa bai yi kaza ba, kana ya kasance a duniya la yu'minu billahi nabi, baya yadda da maganar Allah mai girma. Duk abin da Allah ya faɗa daga suratul baqara nan bai saurare ta ba. Yayi kaza yayi kaza bai saurare ta ba. Infaki bai saurare ta ba. Yana ga kaman albara ne kaman dai za a riba sa da kuɗin sa ne a banza. Bai imani da wannan ba. Shi yasa aka masa wannan. Yace mana
Wala yahuddu ala ta'amil miskin.
Kaji, Wala ya huɗu, shi bai yi ba, bai kuma ciyar ba, kuma wala ya huɗu, bai kwadaitarwa ala ta'amil miskini, a bisa ciyar da miskinai. Jejen da muka yi an ce in ya gani ma hanawa yake. Yace
Falaysa lahu al-yawma hahuna hamim.
Allahu akbar. Allah ya ce to fa laysa lahu al-yawma, a yau wannan filin kiyama gashi, laysa lahu, bashi da yau a yau ɗin nan, hahuna a nan gun, hamimun, wani masoyi mukarrabu makusaci, babu dangin iya balle na baba, balle a janabi wanda babu dangin iya balle na baba, wanda zai zo ya tsaya gaban Allah ya ce muta Allah wannan namu ne. Allah ya ce ba shi da shi. Ya ce mana
Wala ta'amun illa min gislin.
wala ta'amun, irin wannan mutum bai da abin da zai ci illa min gislin, sai kazantaccen abinci. Domin Allah ya ce nadijat juluduhum ko kullama nadijat juluduhum badalnahum. To wannan fatu da ake narkar da su a cikin wuta, Allah ya nuna maka akwai abin da ke zoganyewa, wannan shi za a tattara masa ya riƙa ci, shi ne gisli. Wasu ma da a'a abinci ne mai kaya-kaya irin abincin raƙumi. To kowane irin wannan ne bisa abinci yayi muni. Ya ce mana
La ya'kuluhu illa al-khadi'un.
Wannan abinci da aka bashi, la ya'kuluhu, a filin kiyama babu mai cin sa illa al-khati'una illa al-kafiruna illa al-munafiquna illa al-fasiquna, so kaɗai ke cin sa. Sai ya ce mana
Fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun.
imana Fala uqsimu, ko ku yadda haka za a yi wannan abin da aka faɗa, ko ba ku yadda ba haka za a yi. Yace fala uqsimu bima tubsiruna, bana rantsuwa da abin da kuke gani, wa ma la tubsiruna, da abin da ba ku gani. Haka za a yi kuma gaban mana abin nan din.
Innahu laqawlu rasulin karim.
Innahu, wannan alqur'ani da kuka ji, la qawlu rasulin, zancin wani manzo ne, shine mala'ika Jibrilu, karimi, mai daraja, mai mutunci. Mala'ika Jibrilu aka kawo, aka aiko shi ya kawo wannan abin nan qur'ani, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Innahu la qawlu rasulin karimi bi quwwatin inda dhil arshi makin. Zancen wani mala'ika ne mai daraja, ma'abucin ƙarfi a wajen mai daraja kuma a wajen Allah Maɗaukakin sarki, shi ya kawo annabi Muhammad wannan zance. Ya ce mana
Wama huwa biqawli sha'ir.
Imana
Qalilan ma tu'minun.
Wa ma huwa, alqur'ani bai zama bi qawli sha'irin, magana mawaki ba. Shi ba nasar ba ne, shi ba nizama ba ne, shi ba nasar ba ne, shi ba nizama ba ne. Rubutu da takataka shine nasar, nizama ayi kafiya, ayi waƙe. Qur'ani ba haka ba ne. Qur'ani kalamullahi ne. Yace mana qalilan ma tu'minuna, sai gashi an waye gari a duniya qalilan, kadan ne ma ƙwarai, tu'minuna bihi, suke imani da shi. Yace mana
Wala biqawli kahin.
Imana
Qalilan ma tadhakkarun.
Annabi da suka ce kai boka ne, bayan sun ce kai mawaki, Allah ya kakkaɓe wannan magana. Wa ma huwa bi qawli kahini, alqur'ani ba magana boka ba ne, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Qalilan, sai gashi ɗan kaɗan ne ma ƙwarai, tadhakkaruna bihi, suke wazantuwa da alqur'ani. Yace mana
Tanzilun min rabbil alamin.
Duk sharrin da suka alqur'ani shi ba shi ba ne. Shi qur'ani tanzilun, saukarwa ne, min rabbil alamin, daga ubangijin dukkan duniya. Shi ya saukar da alqur'ani. Ko ka riƙe shi ka tsira, ko ka ki ka sha wannan wahala din kiyama ta tsaya. Yace mana
Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil La akhadna minhu bil yamin.
Allah ba shi da sabo ai. Ba shi da sabo Allah. Yi Mana.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Ya ce mana.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Allah ka bi umarninsa an zauna lafiya. Kai mala'ika ne, kai annabi ne, kai mutum siddan ne, kawai a bi shi. Mala'iku ya ce in sun saba masa zai yi ritayar in sun masa shirka. Annabi Muhammadu in ya masa shirka zai yi ritayansa. Yau balle mu kan ‘yan uwa musulmi, dubi bayan ya gama wannan abu sai ya dawo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Darajar Annabi Muhammadu da martabarsa, dubi Allah ya dawo kansa yanzu. Yace walau harfin imtina'i limtina'i wujuban. Abinda yasa ya zama harfin imtina'i limtina'i wujuban, abinda za a faɗan nan annabi bai yi ba, bai yi niyyar yi ba, kuma ko a tunani bai yi shi ba. Har ya koma ga Allah. Shi yasa aka sa masa walau. Walau bisa kaddarawa taqawwala alaina ba'd al-aqabi. Da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗi sasussukan zantuttuka, mu ba mu ka faɗa ba, kuma annabi yayi tsaye ce alaina mu muka faɗa. Yayi wa Allah ne kenan? Yayi wa Allah ƙarya. Yayi wa Allah ƙarya za a ce. Shine abin da annabi bai yi ba. Yayi wa Allah ƙarya ba. Da Annabi Muhammadu ya mana haka, ya faɗi zantuttuka nasa na kansa, alaina kuma ya ƙago mana mu Allah ya ce mu muka faɗa. Jawabu law la allamu waqiyatun fi jawabi laula na farko ya ce la akhadnahu bil yamini, da mun kama annabi da hannun dama mai ƙarfi. Yau Allah kan ko da hannun hagu ya kama ka zaka kubce ne? Allah ko baka ce da dama, ka ce ka kama shi kawai. Yace da sai mu kama annabi da hannun dama mai ƙarfi. Idan mun kama shi,
ثم لقطعنا منه الوتين.
Sun malaqa'ana min hulwati, sai mu yanke masa lakansa. Lakan da ta hada ƙwaƙwalwa da zuciya ta tafi ga don ba, sai mu tsinke ta, ya mutu kenan. Yace in annabi ya faɗi magana ba mu ka faɗa ba ya jingina mana, to sai mun masa haka. Yace
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Mu ka ba mu ne in an ce Muhammadur Rasulullah muka ce sallallahu alaihi wasallama ba. Musulmi duk da an ce Annabi Muhammadu zai ce sallallahu alaihi wasallama. A iyakan ƙauna ke. Muna masa salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Malam ba ma kaunansa. Allah ya ce to idan annabi ya jingina min magana ba tawa ba, kuma ya ce ni na faɗe ta ni Allah, idan na kama shi duk son ku annabi ba za ku ƙwace shi a hannuna ba. Ai ta ƙare. To Annabi Muhammad bai yi wa Allah haka ba, bai yi wa Allah ƙarya ba, bai yi zance ba daga Allah ya ce na Allah ne ba. Kamar yadda shi annabin yau aka cika zantuttuka da duniya aka masa ƙarya. Kaji an ce wannan na gaskiya ne, wannan na ƙarya, wannan sahihi. Annabi Muhammadu shi bai yi wa Allah haka ba, amma mutane sun kuma shi kuma sun masa. ‘Yan uwa musulmi, sai ya ce mana
وإنه لتذكرة للمتقين.
Wa innahu, lalle shi ad-damiru a'idun ila al-Qur'ani, lalle shi wannan al-Qur'ani la tadhkiratun, wa'azi ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, su yi kaza su bar kaza su samu aljanna. Yace
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Malam kaji ba? Allah ya ce duk da tirin alkur'ani wa'azi ne ga masu tsoron Allah don su tsira daga azaban Allah. Wa inna, lalle mu Allah, la na'lamu, muna sane, anna minkum, lalle daga cikin ku, mukaddibin alqur'ani, akwai masu karyata alqur'ani. Allah ya ce ni na sani ba ban sani ba. Da Allah malam kaji musiba. Sai ya ce mana
وإنه لحسرة على الكافرين.
Wa innahu, lalle shi alqur'ani duk da rahamarsa, Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa hadha kitabun mubarakun anzalna. Wanda littafi ne mai cike da albarka muka saukar muku, kuma abin da muke saukarwa a cikin sa waraka ne, kuma wa rahmatun, alqur'ani rahama ne. Amma ce wa innahu, lalle shi qur'ani duk da wannan martaba, la hasaratun, ya zama hasara, alal kafirina, kan kafirai. Kaji akwai wanda Qur'ani ya zama musu hasara malam, har Qur'ani ya zo ya gama yayinsa a duniya, suka gama yayinsu a duniya ba su amfana da shi ba. Ya ce mana
وإنه لحق اليقين.
Wa innahu, lalle shi alqur'ani, la haqqul yaqini, shi kadai ne a duniya gaskiya tabbatacciya wanda ba za ta karyatu ba. Duk wani abun da aka kawo shi a duniya zaka ce akwai na ƙarya, akwai na gaskiya, banda alqur'ani. Shi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Kare ba sa shiga masa ta gaba, ba sa shiga masa ta baya.
Dalili ɗaya ne ya sa haka shi.
Tanzilun Min hakimin hamid.
Tanzilun min rabbil alamin. Don saukarwa ne daga ubangijin dukkan halitta. Yaushe za ka sa ƙaryar? Ba za ka shiga, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce mana
Wasabbih bismi rabbikal azim.
To kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, daga ka riƙe Qur'ani nan Allah ya taimake ka kana bin sa. Kai mabiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daga ka Allah ya taimake ka, ya maka albarka, har ka samu kai imanin Qur'ani, kana rage abubuwa, kana tafiya kana imani, kana barin ayyuka marasa kyau. Mana Allah bai mana albarka ba? To fasabbih bismi rabbikal azim. Kai ta tasbihi kana gode wa ubangijinka, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu. Cikin dare da rana, da dare ka tashi ka riƙa yi, ko kana wani abu Allah zai taimake ka, zaka bari kafin rayuwarka. Allah ka gafarta mana abinda muka fassara daidai, ni da ko Allah ya tara mu a cikin ladan albarka ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ubangiji ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana, gafarta wa iyayenmu, ka gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙo ka wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka kaɗe mana wannan fitina. Allah ubangiji, ƴan uwanmu, ɗan kasuwanmu, Allah ubangiji ka dawo musu da walwalan kasuwanci. Allah ka sa albarka cikin hasken kasuwansu. Allah ubangiji ka sa musu riba mai albarka. Allah ubangiji ka saukar mana da albarka a wannan ƙasa tamu. Haka nan ƙasashe maƙotan mu irin Niger da Cote d'Ivoire da sauran ƙasashen musulmi, Allah ka zauna da su lafiya, ka saukar musu da wannan arziki. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. Alhaji Muhammad, daga kawo kai da kuɗi, Allah shi ƙara buɗe, Allah shi ƙara buɗe. Wani gali? Salamu alaikum. Sadakar gata nan dai yau kuma sai dai a hankali. Bari mu zo zuwa gobe insha Allah. Eh, to madalla. Madalla, sani lafiya.